بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكعة، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقدابي فريد دهري على الإدلاكي هاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. الحمد لله وكفى. Yau muna zama 140 a cikin Rimahu. Allah ya shayar da mu min kisanihi bijahi Rasulullahi. Mun yi magana akan abin da ya shafi Kitabul Ibriz na Addabagi. Yanzu za mu yi magana akan ganin mala'ika da ganin manzo Allah. Abu ne mai yiwuwa za a ga mala'ika kuma za a iya ganin manzo Allah ya ƙazatan. Wannan abu ne mai yiwuwa, mai yiwuwa ne. Dalilan da za a kawo shine yanzu za mu fara magana a kai insha Allah. وقال الشيخ جلال الدين السيوطي رضي الله عنه في تنوير الحلك في مكان رؤية النبي والملك. جلال الدين السيوطي ya kawo dalilai na yiwuwan ganin mala'ika, yiwuwan ganin annabi a fili da mala'ika a fili. Ya ce, ƙarƙasurar su'alu an ru'yati arbabal ahwali linnabi. Magana ta yawaita akan masu ganin manzan Allah, mato arbabul ahwali, dan ba kowa ba ne. Arbabul ahwali linnabi, masu ganin manzan Allah daga cikin al'umma. Wayanna ta'ifatan min ahlil asri, akwai wasu jama'a wanda suke zamanin sa, mimman la qadama lahum fil ilmi, wanda ba su da ƙadamin sanin abun a cikin ilimi, balagu fi inkari zalika, sun kai isa matuƙa wajen yin inkarin cewa ba za a ga annabi ba, ba za a ga mala'ika ba. Wadda annahu mustahilun, sun ce korarre ne, ba zai yi ba, kawai sun tsaya nan. Falabtu hazil karasati fi zalika, to saboda yawan magana akan haka shi yasa na rubuta wa'innan takaddu. Ana ganin mala'ika kuma ana ganin manzo Allah. Wa nabda'u bil hadisi sahihi, za mu fara a gane Daga hadisi sahihi alwarid fi zalika, wanda ya zo a cikin wannan. Akhraj al-Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud an Abi Huraira. Buhari da Muslim da Abu Dawud sun rawaito daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, man ra'ani fil manami fasayyarani fil yaqazati, wanda ya gani cikin bacci fasayyarani fil yaqazati, zai iya gani na ƙuru-ƙuru. Wala ya tamassalu shaytanu bi, ni shaiɗan baya kama da ni, ba wani shiga na shaiɗan da zai iya yin shiga irin tawa. Duk lokacin da ka gani ni ne, ba shaiɗan ba ne. Wa akhrajat Tabarani, Imam Tabarani ya fito da hadisi misluhu min hadis Malik bin Abdullah, daga hadisin Maliku dan Abdullah, wa min hadisi Abi Bakrata, da hadisin Abi Bakrata. Wa akhraja Darimi mislahu, Imam Darimi ya fito da hadisi misalinsa min hadisi Abi Qatadata, daga hadisin Abu Qatada. Qala al ulama, sai malamai suka yi magana akan wa'innan abubuwan, suka ce ikhtalafa fi qawli, sabanin da suka yi sun yi ne akan fasayyarani fil qazati, da sannu zai ganni fil qazati, a fili, in dai ka ganni a cikin bacci. Faƙila, wasu suka ce ma'anahu, ma'anarsa fasayyarani fil qiyamati, za mu ga, za a ga annabi amma a ƙiyama, ba a duniya ba. Wata ƙaba bi annahu, sai aka bibiyar da la fa'idatu fit tahsisi, in dai har an ce fasayyarani fil yaqazati ne, to za a ga manzala a fili. Sai su kuma sai suka ce ai ana ganin a kiyama ne za a ga manzan Allah. Sai ce la fa'ida fi tahsisi, babu dalilin wannan bishara, babu dalili. Li'anna kulla ummatahu yarawnahu yawmal qiyamati, da musulmi da kafiri da fajiri da ɗan iska da mutumin kirki da mai haka, kowa zai ga annabi ranar tashin kiyama. Saboda haka ba bushara ba kenan, eh, ba bushara ba kenan, tunda kowa zai gan shi. To babu maganan fasayyara ni a matsayin bushara za ka ganni. Mar'ahu minhum wa man lam yarahu, da wanda ya taba ganin shi da wanda bai taba ganin sa ba. Wakila aka ce almuradun, abin da ake nufi, mana amana bi fi hayati, wanda ya imani da shi a rayuwansa, walam yarahu, amma bai gan shi ba, da kaunihi na izin ga'iban, dan lokacin manzo Allah ya riga ya buya ko baya nan, fa yakunu mubashiran lahu, ya zamo ana masa bushara da za a gamu. Ana wula budda, ba makawa, an yarahu fil qazati, ya gan shi a fili qabla mautihi, kafin komawansa ga Allah. Wa qala alqaum, sai wasu mutane suka ce huwa ala zahirihi, zai ga za in dai ka ga annabi a cikin bacci, za ka gan shi a fili a zahirinsa. Fahuwa a famar ra'ahu fin naumi, wanda ya gan shi a cikin bacci, fala budda an yarahu fil qazati, ba makawa ba zai mutu ba sai ya ga manzo Allah bi ainihi ra'asihi, da idanuwan idonsa. Wakila an ce Bi ainin fi qalbi, zai gan shi a zuciya da idon zuciya. Haka huma alqadi Abubakar bin al-Arabi, qadi Abubakar dan Abu dan Ibn al-Arabi shi ya rawato. Wa qala Imamu Abu Muhammad bin Abi Jamrata, Imamu Abu Muhammad bin Abi Jamrata ya rawato fi ta'liqihi, a ta'liqin da yayi alal ahadisi, akan wannan hadisai allati intafaha min al-Bukhari, wanda ya ciro ta daga cikin Bukhari. Hadha hadisu, wannan hadisin ya dullu ala man ra'ahu sallallahu alaihi wasallam fi nawmi, wanda ya ga manzo Allah cikin bacci, fa sayyarahu fil qazati, zai gan shi a fili. Wannan mu a wajenmu abu ne wanda yake ba ɓoyayye ba, saboda muƙadarta muna gani da yawa wanda a sharafa alaihim mautu, idan mutuwa ta zo ma mutum tana sharfu. Muna gani da yawa da yawa, ba wai so ɗaya ba, hadisin yana tabbata. Muna ganin mutum yana cewa ga manzan Allah yana zuwa, ne ga manzan Allah yana zuwa, yana faɗawa mutanen da suke gurin suna jinyansa. Mun gani akwai littafin da na rubuta da yawa wanda na kawo su wanda suke cikin, ban gama rubuta littafin ba dai. Eh, bambancin mutuwan ɗan izala da ɗan ɗariƙa. Eh, bambancin wannan ma'ana ga yanayin mutuwan 'yan ɗariƙa, gashi ana masu bishara su gane lokacin mutuwansu aksari, kuma su cika da kalman shahada ala ru'usil ashhadi amaman nasi sun mutu, wasu su ce ga manzon Allah yana zuwa, ko ga manzon Allah muna tare yanzu nan. Ga na shau malla wani wanda shi ne akhiran wanda yake cewa manzon Allah ya gaya min saura na awa ɗaya in bar duniya. Misali limamin gari yana cewa ƙala li rasulullahi baqiya li sa'atan, ƙala li rasulullahi baqiya li sa'atan, manzala ya gaya min sauran ka awa ɗaya, kuma awa ɗayan ta cika, awa ɗayan aka ɗauke shi. Kaga misdaƙun abin da ra'ahu fil nawmi wa ra'ahu fil yaqazati, ba sai an je lahira ba, saboda haka bushara ne, bushara ne. Idan wanda suka tare kayansu su ba su sani ba, dan akwai wanda bai taba ganin annabi ba. Sai akwai suna nan da yawa bai taba ganin annabi ba, kuma bai taba ma tunanin ganin annabin wani abu ne a gurinsa ba. Eh, kuma musulmai suna sallah, suna azumi, suna zakka, amma mutum bai taba ganin annabi ba. Ana samun su da yawa. To kaga shi wani labari da aka gaya mara ya gane, in dai ba imani ta ratsa shi ba, ba zai iya ganewa ba. Da bai Musa ba, watakila da ya fi masa alkhairi. In aka zo aka faɗi masu gani, ya ce mu ma Allah kamana, to ina ganin da zai zamo alhairi, ba ya ce ba zai yiwu ba, ya ƙaryata. Domin ka ƙaryata wani abun, to sai Allah ya hana ka gabaki ɗaya. In ka ƙaryata sai hana ka. Allah ya kiyaye. A wala za ala umumihi, wannan yana gamewansa ne fi hayatihi, da rayuwarsa, wa ba da mamatihi, da bayan komawansa zuwa ga Allah. Au haza kana fi hayati, ko wannan magana ta kasance ne a rayuwarsa ne kawai. Wa hal kazalika, to hakan nan ne da kulli man ra'ahu mutlaqan, duk wanda ya ga manzo Allah mutlaqi, aw hasun man fihi ahliyatun, Ko kuma ya keɓanta ne ga wanda yake shi ahliyatun nazari ne na ganin, aw ittiba'u li sunnati alayhi salam, ko kuma su bin sunnan annabi ne. Al-lafazu yu'dal umum, lafazin fasayyarani fil yaqazati na umumu ne la bil khasi. Wa man yadda'i al-husus fihi bi ghairi muhassasin minhu fa muta'assifun. Duk wanda ya ce a ba kowa ba ne, ba kowa ba ne, an dai tunda lamarin ya ce marra'ani fil manami, wanda ya ganni a cikin bacci fasayyara ni, to ba tasisi ba ne, babu tasisi. In ka ce tasisi ne ka yi ta'assufi. Waƙala waƙada waƙa ba'dun nasi, wasu mutane sun afku a kan me adami tasdiki bi umumihi, sun ce a ba gaskiya ba ne a ce kowa da kowa ne. To ƙala wasu sun ce alama a ɗahu aƙalahu, ga wanda aka ba shi hankalinsa ne. Wa kaifa yakunu man qad mata yarahu al-hayyu fi alam al-mushahadati? To ya ne zai yi yakunu man qad mata, wanda ya rasu, yarahu al-hayyu, raye zai gan shi, fi alam na mushahadati, a cikin alam na mushahada, ta yaya? Qala, ya ce wa fi hadha al, a cikin wannan maganan, min al-mahzur, abin tsoro, wa jahani, yana da fuskoki guda biyu, hatsarani, masu hatsari. Ahaduhuma, ɗaya, adamu tasdiq bi qawli sadiqi, rashin yarda da maganar da manzon Allah ya faɗa, haɗari ɗaya. Manzon Allah ya ce, ka ce bai ka ce a'a, to haɗari ɗaya ne. Allazi la yantiqu anil hawa, gashi kuma manzon Allah baya faɗan magana dan son zuciya. Wasani, na biyu, ajahlu bi qudratil qadiri, mutum ya jahilci ƙuduran mai iko, shine alƙadir Ubangiji, ya ce ba zai yiwu ba. Wata ajiziha, ya nuna gajiyarwa cewa ba yadda za a yi. Lan yasma fi suratul baqarati, to bai taɓa jin a cikin suratul baqara ba ne qissatul baqara, ƙissan wannan saniya. Kaifa qala Allah ta'ala, ya Ubangiji ce, fa qulna idribuhu bi ba'dihha, idribuhu bi ba'dihha. Ko me Allah ya ce? Saniyar yankakkiya ce, ko an yanka ta ne. To da aka yanka saniyan, kaga abin da Allah yake faɗa, idribuhu bi ba'dihha, a tada saniyar da a jikinta da harshenta, misali da harshenta, kamar yadda malamai suka ce, da harshenta ne za a daki saniyar bayan ta mutu kuma ta tashi. Ko kuma da harshen saniyar, mucaccen da ya yi mutu a dake shi ya tashi ya yi bayanin wane ne ya kashe ni. Mucece da mucece, kuma ba mucece ne ya rasu, an kashe mutum ne. Sai kuma Allah ya ce a samu wata saniya, in an samu saniyan a saye ta a yanka ta. Bayan an saye ta an yanka ta, kaga ita ma mucecciya ce. A ɗauko wani abu daga jikin naman saniyar a daki mamacin, kaga mucece da mucece. A daki saniyar, in an daki saniyar sai saniyar, sai an aka daki mamacin, shi kuma sai tashi ya ba da labarin wane ne ya kashe ni, da mi inda fulanin, wane ne ya kashe ni.
Mucecce ya tada mucecce, kaga ƙudura ta cika. Ina ganin wannan akwai musu cikin haka? Wa qissatu Ibrahim alayhi salam, da kissan Annabi Ibrahim fi arba'u min at-tayri, tsuntsaye guda huɗu da Allah ya ce a kira a kama su. Wannan tsuntsayen guda huɗu gaba ɗayansu a yanka su. Bayan an yanka su, a ciccire kawunansu. Kaga mutattu an cire kayukansu gabaki ɗaya, an haɗa an daka naman da gashin jikin gabaki ɗaya, an baza shi akan dutse. Misali, kaga an gama rufewa ko? Sai Allah ya ce Annabi Ibrahim ya kira su. Yana kira sai gashi nan kowace tsuntsuwa ta tashi yadda take. Wannan naman ya taso ya haɗu da wannan, ya haɗu da gashinsa, kowane ya zamo shi. Kaman ƙudratul ƙadiri ne ko? Wannan shi ake kira ƙudura. Wannan shi ake kira ƙudura. Wa ƙissatu Uzairu, da ƙissan Uzairu wanda ɗa ya girmi babansa. Uzairu yana da shekara 20 ya fita, ya zo Baitul Muqaddasi, ya zo ya sami yadda Buktu Nasar, yadda aka halakar da mutane. Sai ce anna yuhiyallahu hazihi, ta ina Allah zai tada wayannan bayan mutuwansu? Sai Allah ya kashe shi. Bayan Allah ya kashe shi, aka yi duk iyayen duk bayan Allah ya karɓe shi, da Allah ya karɓe shi sai ya zamo ya yi yammaci, sai aka gan shi, sai aka tada shi. Sai Allah ya ce masa, kam labista, wani lokaci ka zauna nan? Sai ce yomin au ba'ab yomin, kwana ɗaya ne ko kuma rabin kwana. Sai Allah ya ce fas'alul adina, ka tambayi masu lissafi. Amma unzur ilahi marika, kalli jakinka, jakin ya mutu, kaifa nishuzuha, ya za mu yi mu dawo da shi? Wanzu ila sharabi kalami sanna, ka kalli ruwan da kake sha bai canza ba. Ya ɗauki ruwan ya sha, ya ji bai canza ba. Sai ya ce to shi kenan. Yana dawowa gida sai ya samu ɗansa, shi yana da shekara 40 ko shekara 20, ya dawo ya samu ɗansa ya yi shekara 120, kuma shi yana wannan shekarun. Shi bai tsufa ba, amma ɗansa ya tsufa, domin ya zauna shekara 100 aka kashe shi, amma an tada shi a ɗan ƙanƙanin lokaci. Sai kuma ga ɗansa ya tsufa, amma shi yana shekara 20 ko yana shekara 40. Kaga ɗa ya girmi uba. Bambancin ayyamun lahi da ayyamun rabbi kenan. To wannan fallazi ja'ala darbal mayiti, wanda Allah ya sa aka bugi mamaci bi ba'dil baqarati, aka bugi mamaci da ɓangaren mamaci, sababan fi hayati, ya zamo shine dalilin tashin wannan mamacin yayi bayani. Waje ala du'a Ibrahim, ya sanya kiran Annabi Ibrahim sababan lihiya duyuri, Ya zamo shine dalilin dawowa da ran tsuntsaye. Waje ala ta'ajibil Uzairi, wa ya sanya mamakin Uzairu sababan limautihi, shine dalilin mutuwarsa, wa mauti himarihi, da mutuwan jakinsa, suma li iyahima, sannan Allah ya raya su ba da mi'ati sanatin, bayan shekara 100. Ƙadirun, to ubangijin shine wannan yake da iko an ya jala ruwaitu sallallahu alaihi wasallam bin naumi, shine yake da ikon ya sanya ganin manzon Allah cikin bacci sababan liyar uwayati fil qazati. Idan ana neman gaskiya, na ganin takulunkus, domin Allahn da ya yi wancan shi yake yin wannan. Kaga wannan ba ma mutuwan tukunna, a cikin bacci ne, kuma a sake nuna maka shi a bayyane. In kana ganin wannan ya fi tsada, to mucecce ta da mucecce ya fi tsada. Yanzu misali, a cikin ruwa a duniya, wani ruwa ne fi kowane tsarki misali? Na'am? Abin da hankali zai kai kenan. Amma ba haka ba. Ruwan da ya fi kowane tsarki shine ruwan da ya fito a yatsun manzo Allah.
Shi kenan gama. Allah akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan abubuwan yadda yake. To me yasa komi in kana son ka gane first class, to na Annabi Muhammadu ne. Komi na manzo Allah haka yake. Ba irin saura ba ne. Saboda wannan ya kasance ya kamata mutum ya zamo ya ƙudurce ya yarda Allah ne mai yi da annabin. Eh, ba annabi ne yake yin komai ba, amma dan annabi ake yin komai. Ba annabi ne mai yin komai ba, amma dan annabi ake yin komai. Dan annabi ake yin komai. Komai duk abin da ka sani dan annabi ake yin shi. Har shiga wuta ko shiga aljanna dan annabi ake yi. Dan annabi ake yi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan mutum ya lura, shin ina ce yadda da shi ne ke sa shiga aljanna? Ina ce rashin yadda da shi ne ke sa shiga wuta? To me aljanna da aljanna da wutan, ina ce soyayya ne da ƙiyayya. To don wa aka yi? Annabi ne. Annabi ne. Shi ne ya kamata mutum ya dinga ganewa. Wa qad zakara an babu sahaba, an ambata daga shashin sahabbai, wa zunnuhu Ibnu Abbas, ya ce mai ruwayin ya ce ina zaton Abdullahi dan Abbas ne radiyallahu ta'ala anhuma, Allah masa rahama, annahu ra'a annabiyya sallallahu alaihi wasallam fi naumi, ya ce ya ga manzon Allah cikin bacci, fata zakara hazal hadis, sai ya tuna da wannan hadisin, wo baƙi mutafakkiran fi, sai yana tunani akan man ra'ani fil manami fa sayyarani fil qazati. Summa dakhala ala ba'd azwajin nabi, sai ya shiga wajen matar manzo Allah. Eh, ya shiga wajen matar manzo Allah, azunnaha Maimunatu, ina zaton Maimuna ne saboda yar uwarsu ce. Faƙassa alaiha alqissatu, sai ya faɗa mata ya ga manzon Allah a baccinsa. Faqamat, sai ta tashi, wa kharajat lahu mir'atahu, Sai ta fito masa da madubin Annabi Muhammadu. Manzala yana da madubi. Ƙala radiyallahu ta'ala anhu, sai ya ce, sai na Abdullahi bin Abbasin, fa nazartu fil mir'ati, sai na kalli madubin, fara'aitu suratan nabi, sai na ga annabi nake kallo a cikin madubin, walam ara li nafsi suratan, ban ganni ba, ba ni nake ganin kaina ba, sai na ga annabi ne ya appearing a cikin madubin. Yaya? To duk wanda yake neman fahimtar gaskiya shikenan sai ya tsaya a gurin da yake, amma ka ce baka yadda ba, ba zai yiwu ba, haɗari ne. Baka yadda ba, ba zai yiwu ba, haɗari ne. Eh, abin mamaki, in ka je ɓangaren masu ilimin science, in aka ce allura za a tsaye da allura ƙaramin secondary level, da a tsayar da allura a kan ruwa ya tsaya, a kan ruwa ya tsaya, allura a kan ruwa ya tsaya. Idan aka yi haka za ka ce a wannan ai ilimi ne, za ka yadda, saboda ya fito daga ilimin turawa ko, amma ilimin manzala ba ka yadda ba. To wannan wani irin tunani ne, hankalinka ya koma kan abin da ba shi ne komai ba ka yarda da shi, amma abin da yake na manzala ba ka yarda da shi ba. Ka san mutanen duniya a yanzu sun an wanke ƙwaƙwalwarsu ga baki ɗaya, an musu gazawar fikiri, har malaman addini an yi musu gazawar fikiri, domin sun ɗauki kamar za a iya canza addinin da ƙarfi, suna ganin kamar haka, kuma abin yana nan a yadda yake baya canzawa. Annabin dai shi ne kawai. Duk wani kwaɓa, duk wani abin da za ka yi, to annabin a kujeran da yake shi ne dai annabin, kuma aikin da ya kawo baya canzuwa. In ka buga ka yi wani guri da shi zai dawo yadda yake. Haka, haka mafaran, haka tsakiyan, haka ƙarshen. To duk lokacin da mutum bai fahimci haka ba, to sunan shi iska na wahalar da mai kayan kara. Don da yawa ana ɗaukan kaman za ka iya yin wayo ka canza waɗansu abubuwa ka tafi, ana kallon ka ne kawai. Amma annabin shi Allah yake kallo, shine monitan duniya, shine monitan duniya gaba ɗaya. Domin duk duniya, duk wani abin da manzo Allah ya ɗaure shi, babu wani namban spanin da zai warware shi sai wanda manzo Allah ya nuna a warware da shi. Babu. Na saninka ko na rashin saninka, na saninka ko na rashin saninka. To haka abin yake cikin rayuwa na tafiya. Allah kiyaye, Allah ya sa mu dace. Wa zakara an salafin, an ambata daga salaf salihin wa halafun, da wanda suke bin bayan salafu, ila halin majarra, har yanzu ana faɗa an jama'atin mimma kanu ra'auhu sallallahu alaihi wasallam fin naumi, a cikin jama'an da suka kasance suna ganin manzo Allah, wa kanu mimman yusaddaquna bi hadha hadisi, sun kasance suna gaskata wannan hadisin kamar mu yadda mu muke gaskatawa. Fara'ahu ba da zalika fil qazati, kuma sun ga annabin a fili bayan da sun gan shi a mafarki. Wata rana ni ina daga cikin wanda nake sauraron ganin annabi.
Eh, domin an yi bisharan zanga annabin. An faɗa mu. Lokacin da muka tafi wajen Sufi Ismail bin Yaro, mun kai masa hadiyar Salatul Fatihi, sai ya ce to hannu da hannu zan ba wa manzo Allah. Ce hannu da hannu zan ba wa manzo Allah. Ya ce ina muku bishara ba za insha Allah sai kun ga manzo Allah ido da ido. Akwai wanda shi kuma Malam Buba, abokin jikan Modibo na Zaria, a Zaria ya rasu. Shi ma ya faɗi wasu abubuwan da ba a mutu ba, na ga wayannan abubuwan a fili. Misali, ya faɗi wata kalma, ya ce a cikin ku akwai wanda zai roƙi Allah da safe kafin yamma Allah ya biya buƙata. Sai na amfani da wani addu'a, lillahi hamdi suma shukuran sa'ila min fadlihi an ajmal fadaila wa innani as'aluhu dayyan wa zudu ala fafa wal amana aqwa ala daf'in wa jalbin qasidin wajhul muhaimin ilayhi qasidi adarikum man mada afutu man baqa wa in asaba rijalu asbaqu aqdi li kulli awliya wal ulama kullu muradin mubradan wa allama la ajza la kasalan ya'tarina hatta tunilana wa tajtabina hamaitana wa suntana falhamdulillahi daiman yaqulu al abdu maghfiratan wa tawbatan suturan wal hada wa tawfiq ism al ajra daran fasalliyan al muhtari wa alihi wa sahbihi al abrari. Sunan shi Liwa'ul Hamdi. Naga abin da ya faɗa ina tare da ni da Alhaji Hamisu mai rasuwa da Malam Manje, sai kai sai na yi so 11, sai kai sai na yi so 33, sai kai sai na yi so 41, sai na gane yana fita fin yayi ba, ba zai hana ba. Rijalullahi sun faɗa, mun ga abubuwa da yawa wanda aka faɗa mun gani ya tabbata. Akwai abubuwan da shehi namu yake faɗa, ya faɗe su sama da shekara 30, kuma na gan su bayan shekara 20. Sama da shekara 30 na gan su ɗaya bayan ɗaya, wasu a jera mun kaman guda biyar in gan su. Duk Allah ya tabbatar, kuma sai in gane a jikin ma mutane ga sunan ba a wajen mutum ɗaya ba. Amma da ƙwaƙwalwan bai kai idrakin abin ka gane ba. To meye dalilin musunka? Jahilci. Shi kuma jahilci makanta ne, shi kuma makanta bata ne. Afaman yamshi mukibban ala waje ahada amman yamshi sauyan ala siratal mustaqim. Da an faɗa mun Musa, to mun wada da an shafe mu. To da aka faɗa sai muka yarda, sai Allah ya tabbatar mana. To haka duk wani tafiya na bayan Allah haka abin yake gudana. Allah ya taimake mu. Wasaluhu ana ashiyayin an mutum kuma ya ga manzo Allah su tambaye shi akan wani abu, kanu minha mutashawishina, abin yana ba su wahala. Fa habarahum bi tabrijiya, sai manzo Allah ce to ai abin zai yayi lokaci kaza. Eh, abin zai yayi. Wa nassalahum ala wajhi allazi yakuna minhu farjuha, sai ba su nassin yadda abin zai yayi. Fa ja al'amru kadhalika, sai abin ya zo haka bila ziyaratin wala naqasin, babu ƙari babu ragi. Cak sai kaga Allah ya ɗauke abu. Kuma manzo Allah ka tambaya, kuma manzo Allah ne ya ba da labarin abin, kuma manzon Allah yadda ya bayar hakan kuma za a gani.
Ƙala ya ce, wal munkiru lihaza, wanda yake inkari da wannan, la ya khalu, ba zai wofanta ba. Imma yusaddiqa bi karamatil awliyai aw yukadhibu biha, ko ya gaskata karaman waliyai ko ya karyata. Fa in kana mimman yukadhibu biha, idan ya zamo mai asara ne, Allah ya kiyaye, faqad sakada albasu ma'ahu, ba ma magana akan binciken akan sa. Fa innahu yukazzibu bima asbatahu sunnatu, domin yana karyata abin da sunna ne ya tabbatar bidda la'ilil wadiha, da dalilai a bayyane. Wa in kana musaddiqan, in kuma mai gaskatawa ne biha, fa hazi min zalikal qabi, yana daga cikin wannan akwai a karbuwa. Li'annal awliya, domin su wale, yukushafu lahum bi kharqil adati, ana buɗe musu harqul adati, abin da zaka ga ya keta hankalin mai tunani. Ga bakan damiya, a je a duba ta ma a gani. Duk yawancin maganar da malaman suka yi, wanne ne bai tabbata ba? Zamanin rikicewan duniya in ya kusa ta kowa ya sani, kaga manya sun so gaskiya, maluma kuma sun take shina, babu mai ƙara. Gashi nan ga abubuwa dai da yawa. Kuma firasa ne, ita ku firasatal mumini fa innahu yanzuru bi nurillahi. To shi mumini kan ba shine wali ba, shine wali. Ay alladhina amanu wa kanu yattaquna ne, su ne lahumul bushra fi hayati dunya wa fil akhirati la tabdila li kalimatillahi. Allah ya kiyaye. Yukushafu lahum bi khariqil adati ala al-ashiya'i al-adidati, ana buɗa musu su gane abubuwa masu yawa cikin alamul uluwi was sufuli, a sama da ƙasa. Fala yunkiruha ma tasdiqi bizalika, ba za a yi inkari ba saboda gaskatawa haka. Wannan wata rana akwai shekarar da aka yi wani irin haɗari na jirgi, ina jin ba taɓa yin haɗarin jirgin sama a duniya kamar wannan shekaran ba. Shekarun baya ne. Na sai na samu babanmu, sai na ce ana ta haɗarin jirgi, ya ce ai da saura ma. Eh, to bayan wannan haɗarin an ƙara yin haɗaran har sun wuce na lokacin da ni na yi magana. Kuma a shekara ɗaya ne. To irin wannan ya ce da saura. Eh, to akwai a mu kanmu a yanzu, ai mutum yana ganewa, ai yawan taɓa manzala yana daga cikin bala'o'in da muke ciki. Yana daga ciki. Yana daga ciki. Duk saboda alƙawarin Allah ba a taɓa annabi, Allah ya bari. Allah baya bari ka taɓa annabi, ka yi abin da ka ga dama, ka izgilanci. To, wata ku fitinan la tusibanna allazina zalamu minkum khasatan. Saboda taɓa annabi halaka ne. Halaka ne. To kuma gashi nan mutane sun fi duk wani zunubi da za ka yi, Allah zai iya yafe maka, amma ban da taɓa manzan Allah baya yiwuwa. Allah kiyaye. Kalamin Ibn Abi Jamrata, wannan maganan Abu Jamra ne. Wa qawluhu da ya ce inna zalika amun, wannan umumi ne, walaysa bi khasun, ba khasi ba ne, bi man fihi ahliyatun, da wanda yake ahali ne na wannan ilimin, wattiba'u li sunnati alayhi salam, da bin sunan manzo Allah.
Muraduhu, muradinsa, wuqu'ur ru'yati ma'udu, shine mutum ya kalli manzo Allah wanda aka masa alƙawari fiha biha da ita fil qazati a zahiri, ala ru'yati fil manami, saboda man ra'ani fil manami fasayyarani fil yaqazati walau marratan wahidatan, koda so ɗaya ne. Ta hakikan an tabbatar masa liwa'adihi sharifi, alƙawarin manzan Allah cikakke ne kuma ya cika, allazi la yakhlaf, wanda manzan Allah baya saba alƙawari. Wa akbaru man yaqau zalika, mafi girman abin da yake faruwa lil amma gamawa qubayla mauti, kafin mutuwa, inda da ihtidari, lokacin da ake neman cire rai. Fala takharuju ruhuhu min jasdihi, ruhin baya fita daga jikin hatta ya rahu, sai kaga annabi, wafa'an bi wa'dihi, saboda manzo Allah ya faɗa zai cika, ya faɗa zai cika. Wa ma gairuhum, amma waninsu, fata hasilu lahum ru'ya fiduli hayatihim, ya hasala gare su ganin cikin tsawon rayuwarsu, imma qalilan ko kaɗan, wa imma kasiran ko sun gani da yawa, bi hasbi ijtihadihim, gwargwadon ijtihadin mutum, wa muhafazatihim, gwargwadon kiyayewansu ala sunnati, sunnan manzo Allah. Wal ikhlalu bi sunnati mani'un kabiran, shi kuma shiga tsakiya da abu ne wanda yake hanawa ka in dai baka yarda da abin da aka faɗa ba, to ka samu mani'i. Eh, ka samu mani'i. Wa qala Ibn al-Hajj fi madakhalu, Ibn al-Hajj ya faɗa cikin madakhalu, ru'yatu sallallahu alaihi wasallama fil qazati, ganin manzala ƙuru-ƙuru, babun dayiqun, ƙofa ce mai ƙunci, wa ƙalla man ya lahu zalika, kaɗan ne ake samu wanda suke ganin haka, illa in kana ala sifatin azizi wujudaha, sai dai in mutum ya kasance a siffansa mai wahala ne samuwan tafi hazal azmani, a cikin wa'innan zamani. Kai bal adimat galiban, mafiya yawa an rasa su, masu ganin annabin ba su da yawa. Wannan yana magana a zamaninsa ne, a zamaninsa ne, saboda abin da yake gani, domin shi ma Ibn Alhaji a zamaninsa an samu 'yan ta'asa da yawa. Duk wanda ya ta ganin abu, to a zamanin mu, zamanin Shehu Tijjani, ko in ce zamanin Shehu Ibrahim, wanda suke ganin manzala, saboda tallan da aka yi musu na gane darajar Annabi Muhammad ya sha bamban da wancan zamanin. Kuma maganarsa gaskiya ne, hujja ce, saboda ƙaryata abun sai zamo an riƙe zamanin ba a gani. Amma zamanin tallan da shehunmu ya yi a kan manzan Allah, sai ya zamo yawan ganin annabin, sai ya zamo misali, na ga manzan Allah mafarki ban san adadinsa ba, na ga manzan Allah mafarki ban san adadinsa ba. In watakila sai a samu shugabannin Izala da Wahabiyawa, sai a iya samun 1000 ba wanda ya taɓa ganin annabi. To ni kuma ba komai ba ne, amma na ga annabi a mafarki misali, kuma na gaskata zan iya ganinsa kafin in koma ga Allah, saboda bushara ne na manzo Allah, alƙawari ne na manzo Allah. Shi kuma a ce ya ganin, sai shi kuma ce ya ƙaryata, ba dole ba ne ya gan shi a fili. Kaga shi illa wa kansa, shi illa wa kansa, ya ce ƙudurar Allah ba za ta iya kasantuwa ba. Domin kalman kenan, baka yadda ba, ka gani amma baka yadda ba. Kaga illan naka ne, ba wanda ya zalunce shi, shi ya zalunci kansa da kansa. To wannan akwai. To akwai kuma yanzu a iya nan Akwai wanda na san da yawa mun yi magana da wasu daga ciki wanda suka ga annabi a mafarki, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, na san su. To sai kuma a zuwa ce a ba haka ba, tallan abin da aka yi za tallan da aka yi don a san manzala da hidiman da aka yi wa manzala, domin ijtihadi yana sa a gane abubuwa. Ƙoƙarinka bi hasbil ijtihadil insan, gwargwadon ijtihadin mutum. Na'am, ma annana tare da mu la nunkiru man ya qawl haza, ba ma inkari abin da zai abku min hazal akabiri, mun san manya za su iya gani, amma zahirihim wa bawadinihim, zahirinsu da baɗinsu, Allah ka sanya mu daga cikinsu. Dattin zunubi ma zahara wa ma baɗana yana daga cikin abin da ke kai ka kusa da annabi. Haramun ne abincinka, siya addininka ka mai da shi siyasa, kai tallansa ka samu kuɗi, ganin annabi zai baka wahala. Eh, ganin annabi zai baka wahala. Ka sarrafa al'umma da sunan addini don ka tara kuɗi, zai yi wahala ka ga annabi, saboda kai macuci ne. Zallan zunubi na zahiri daban, zunubin baɗini daban. To ba a son a je wajen manzo Allah da zunubin zahiri balle na baɗini. Za ka ga mutum ga hikidu, ga hasada, ga bugudu, ga riya, ga kiburu, ga ujubu, duk wa'innan in dai suna jikin mutum, tashin hankali yana jiki. Sannan a fili, ka san mu abin da muka ɗauka zunubi aksari, in dai mutum baya shan giya, baya zina, baya sata, baya maɗigo, baya kaza, wannan ana ganin kamar shine ya tsira. To bala'o'in da suke kaba'irai sun fi 50 a ɓoye a jikin mutum, domin algibatu ashaddu min zina, yi da mutum ya fi zina, kuma a masallaci ma ana yi, kuma ya fi zina, ashaddu ala zina. To ka ɗauki wannan duk ka ɗauke su ba komai ba ne, kai kawai kana ganin ka yi wanka ka fito ka zo ka zauna ka yi, akwai aiki. Allah kiyaye. Ƙala wa ƙala ya ce, kada an kara ba'dul ulama zahiri, malaman zahirai sun inkarin ru'yatun nabi file qazati, ganin annabi a fili, wa allalla zalika sun yi illa biyan ƙala sun ce al'ainul faniya, idanuwa ƙararriya, la tara ainul baqiya, ba ta ganin idanuwa wanzajjiya. Wan nabi sallallahu alaihi sallama, manzo Allah fi darul baqa'i, yana gidan baqa'i, warra'i shi kuma mai gani fi darul fana'i, yana gidan karewa. Abin da suka ce wa karkana sayyidi Abu Muhammad bin Abi Jamra, shi kuma ya ce yahillu hazal ishkal, zai warware wannan ishkalin, wa rudduhu bi anna mu'mina, shi mumini iza mata, idan ya mutu, yarallaha, zai ga Allah, wa huwa la yamutu, kuma shi Allah baya mutuwa. Koya to za ce fani da kaza, kaga wannan ma'aunin bai yi ba. Wala wahidu minhum ya mutu fi kulli min 70 marra, ɗaya daga ciki yana mutuwa fi kulli min a kowane rana su 70. Wallahu alam, Allah taimake mu. Za mu tsaya nan, amma Karatun yana nan a gaba still. Za mu ga dalilai da duk dan ya kawo littafin gaba ɗaya karasat din ya aje shi ne li halaka man halaka an bayyanatin wa ya haya man hayya an bayyanatin. Allah ya ba mu ilimi mai albarka, Allah ya ƙara mana son manzo Allah. Allah ya kiyaye. Ai, izala ba ta yi ba. Allah ya haɗa mu da bala'i. Allah ya rufa asiri, Allah ya ɗauke mana. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم. صلاة تملا الأزل والأبد الزمان وكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في المكان واحد أحد. سبحان ربك رب العزة. الحمد لله رب الفاتحة.